Abubuwa da za ka yi idan kana so ka zama mai kasuwanci a intanet, na farko shine ka fara tambayan kanka meye ne za ka iya yi, saboda abubuwa da ake yi a intanet suna nan da yawa. Sai ka tambayi kanka me za ka iya yi kai ta hanyar bincike akan abubuwa da ake yi kenan, kamar irin su za ka iya yin kasuwancin affiliate marketing, Amazon KDP, freelancing, dropshipping da sauransu. Duka waɗannan hanyoyi ne na samun kuɗi wanda za ka same su a yanar gizo. So ka fara tambayan kanka me za ka iya yi. Idan ka gama tambayan kanka me za ka iya yi, misali ka ɗauki affiliate marketing, so sai ka fara bincike akan affiliate marketing. Affiliate marketing idan za ka yi bincike akai kuma za ka fahimci cewa dole za ka buƙaci course da za ka saya ka karanta don ka iya yin wannan business ɗin. Sai ka tambayi kanka za ka sayi course ɗin ne ko yaya? So idan ka ga ba za ka iya saya ba, sai ka nemi wani hanya da za ka samu kuɗi free ko kuma ka ce za ka yi freelancing. Freelance.